Shimfiɗar Mijina kashi na huɗu. Tun alhamdulillah. Da sauri ya miƙe ya ɗebo ruwa a kofi, ya zauna ya miƙe ƙafafuwansa, ya jawo ta ya ɗora ta a kai. Kayan jikinta ya fara cire mata, yana matsa mata jikinta da ruwa sai da jikin nan ya yi sanyi sannan ya rungumo ta sosai. Me ke damun ki Maryam? Dan Allah ki yi magana. A littafi da ya gabata cikin kashi na uku inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin labarin Shimfiɗar Mijina kashi na huɗu za mu ci gaba. Kai kaɗai ta iya kaɗa mishi, ya daɗa manna ta a jikin shi. Kafin ya yi magana Fatima ta turo ɗakin ta shigo, ganin su a haka ne sai da ƙirjinta ya buga. Ta yi sauri ta juya za ta koma, ta ji muryar shi na cewa ina za ki je, bata juyo ba. Ta ƙagulo murmushi ta ce na zo duba anti ne, ce shine za ki koma, bata tsaya ba. Amsa kawai ta bashi ta sa kai ta fita. Ita kanta Maryam kunya ta je, daga ita sai fanti a jikinta, gashi ya matse ta a jikinsa. A hankali ya ɗaga ta ya ɗauko kaya ya sa mata har da hijabi, sannan ya nufi ɗakin Fatima. Tana jin shi ta yi toilet da gudu ta wanke fuskanta ta fito. Ya bi ta da kallo kafin ya ce me ya samu idon ki? Murmushi ta ce ƙwaro ne ya shiga mini ido, har yanzu ina jin shi, ka hure mini. Ta iso gaban shi ta ware idanuwanta, ya kama kanta ya fara hurewa sau uku sannan ta ce ya fita. Sannu ya mata sannan ya ce za mu je asibiti, Maryam ba ta da lafiya, ashe duk kwanciyar da take ba lafiya ne. Tausayi karara a fuskanta ta ce me ke damunta, shi yasa bata tashi ba kenan dama, to mu je tare mana, ki zauna a gida yanzu za mu dawo, ina ga zazzaɓi ne. Har bakin mota ta raka su ta yi wa Maryam sannu. Gwajin farko aka shaida musu ciki ne a jikinta. Kuka Anwar ya fashe da shi na tsananin murna, take ya sujjada na godiya ga Allah. Ya ɗaga Maryam sama yana juyi da ita, shi kansa likitan ya taya shi murna, da ƙyar ya iya tsayuwa. Aka rubuta musu maganin da zai sa jikin ya ɗan rage zafi. Tsam ya ɗauke ta kamar jaririya, haka ya iya tsayuwa. Ya ratsa ta cikin mutane, kallonsa ake ta yi, bai damu ba domin gani yake kamar idan ta yi tafiya cikin zai zube. Lokacin da suka je gida ɗaukar ta yayi ta ce ka sauke ni zan iya tafiya ba. Bai saurare ta ba ta tafiyar shi abin shi. Fatima ta kura wa TV ido ta ji shigowar su. Da hanzari ta miƙe, ganin Maryam a naɗe a hannun shi, ta yi tsammani ciwon ne ya tsanani. Sai kawai gani ta Anwar yana dansi rawa har ma da waƙarsa. Soyayya ta yi ƙarko, masoyiya a kula da ita, kada a mata ɓatanci, sahiba a kiyaye ta. Wayyo Allah, daɗi ya cika ni. Sororo Fatima ta tana tunanin me zai sa Anwar farin ciki haka. Haihuwa? Abinda ta baiwa kanta amsa kenan. Kenan Maryam ta samu ciki, bata san lokacin da murna ya kama ta ba, ta riko Maryam tana taya ta murna. Anwar rawa yake yi abin shi. Maryam daɗi ta ji kamar zai kashe ta ganin soyayyar da Fatima ke nuna mata. A ranar wuni suka yi suna abu ɗaya, dukansu suna ta murna da farin ciki har da rawa. Duk ciwon da Maryam take ji a haka ta daure ta haɗa musu abubuwa dai hankali ya ɗan kwanta don kada ta ɗaga musu. Dare ya tsala amma Anwar ya kasa bacci, zuciyar shi sai kissima mishi take ya je ya dubo Maryam. Bai yi dogon tunani ba ya miƙe ya nufi ƙofa. Fatima ta ce ina zaka ce ina zaka je? Zan je in dubo baby na ne. Dariya ta ce to mu je tare mana, ai ni ma ina so mu gana. Ya noke kafaɗa ya ce ni dai na ki wannan wayon. Ta ce wallahi tare za mu je, in ba haka ba ni ma na ki wannan wayon. Da dariya suka nufi ɗakin Maryam. Maryam da ta daɗe da yin bacci saboda maganin da aka bata har da na bacci, har da rige-rigen taɓa ta suke. A hankali ta buɗe ido, ganin mutane a kanta ya sa ta yi saurin tashi ta zauna. Ta mutsuke ido ta ce lafiya? Fatima ta ce ki haƙuri anti, mun tashe ki. Rige-rige muke ni da shi domin mu zo mu taɓa bebi. Maryam ta ce ko dai rigima ne, rigima ne ku ɗin ma da ku, tunda kuka tashe ni a bacci, tunda kuka tashin wallahi ku zauna mu yi ta kallon juna. Dukansu suka fashe da dariya, hakan kuwa ta hana su tafiya. Anwar kamar jira yake ja hannun Fatima suka zauna kusa da Maryam. Ta ce ga shawara, kada mu bari Hajiya ta san da cikin nan, mu bata mamaki kawai. Sun yi na'am da wannan magana. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya da daɗi. Fatima ba ta gajiya ko kaɗan da halin da Anwar yake mata. Ranar girkinta yana ɗakin Maryam, a nan yake kusan kwana wai kada wani abu ya same ta. Maryam ta yi ta yi ya daina, amma ya ƙi. Fatima ta ce kar ki damu anti, babu komai, wata rana zan rama ai. Allah sarki, rayuwa kenan fa. Kai, gaskiya wannan labarin yayi. To Allah dai ya kawo mana kyakkyawan fahimta a zamantakewa. Babu abin da zan ce a wannan labari sai dai in ce yayi citta. A daidai lokacin da Fatima ta cika shekara guda a gidan, yayin da Maryam kuma tana da shekara 3, cikin tana da wata 5 ya fara fitowa. Har lokacin Hajiya bata san Maryam na da ciki ba, ita.
Ba zuwa gidan take ba ko kaɗan, a cewar ta za su rena ta, ita kuma akwai son girma. Shi yasa bata san abin da ke faruwa ba. Yau tun safe Fatima ta shirya za ta je gaishe da Hajiya kamar yadda ta saba, takan je mata wuni wani lokaci. A hanya Anwar ya mata sayayya da za ta kai mata. Tun shigar su Fatima ta ga canjin fiska a wurin Hajiya, domin fuskanta a murtuƙe yake. Da ƙyar ta amsa gaisuwar da suke mata. Fatima ta ce, "Na gaishe, na shiga uku, kar da shekara ɗaya har za ta dawo kaina." Maganar Hajiya ne ya katse mata tunani. "Anwar, ni fa na gaji da irin matan nan da kake kwasowa, a ce wai har yanzu babu wani labari. To wallahi aure zan ƙara maka, wacce za ta cika min gida da jikoki nake so, kullum zuwa babu hayaniya babu komai." Anwar ya zuba mata ido ya ce, "Hajiya, shi fa haihuwa na Allah ne." Taɓe baki ta ita ce, "Kullum maganar fa kake nan." Ya ce, "Ai Allah ya ce tashi in taimake ka ai." Zufa ya gama wanke Fatima na faɗa ya gama wanke Fatima, tana tunanin ta faɗa mata Maryam na da ciki kawai a huta. Kai a'a, ban yi shawara da anti ba, ita kaɗai take saƙa da warwara a zuciyarta. Anwar ya ce, "Kin ga irin wannan rashin haƙurin ne yasa kika so tafka kuskure." Hajiya ta masa wani kallo kan ta ce, "Yanzu dan ina son na ga ɗanka shine kake faɗa min magana? Ita wancan saboda taurin kunne ka ƙi sakinta, bayan har ƙwayoyin da take sha ka kama ta da shi, to menene kuskure a nan kenan?" Ta ƙarishe kamar za ta yi kuka. Anwar ya ruɗe ce, "Ina nufin kuskuren da kika yi na bada magani a sawa Maryam. Gashi yanzu Maryam tana da ciki, Allah ya bata ciki." Zubur ta miƙe, wani gefe na zuciyarta tana nanata mata Maryam na da ciki, wani gefe kuwa mummunan kallo ta watsa wa Fatima ta ce, "Ashe ke ɗin algunguma ce, zuwa kika yi kika faɗa masa? To ba zan zauna da ke kirena ni ba." Ya ruɗewa Fatima ta ruɗe, ta kalli Anwar ta fara girgiza mishi kai, girgiza mata kai ya, "Hajiya, me kike tunani? Ranar da kika bata maganin nan ina gidan nan, ina ganin ku, ina sane, ina tsaye, na zo zan shigo." Da sauri ta katse shi, "Ƙarya kake Anwar, yanzu zaka saki yarinyar nan kafin mahaifinka ya dawo ƙasar nan." "Hajiya, menene laifin Fatima?" "Kar ki mini haka Hajiya, ki mini rai, kada ki raba ni da farin ciki na. Idan har kika yi haka ba ki yi adalci wa kanki ba." Tsawon da ta masa ne ya sa shi ya yi shiru. Lokaci guda ta yi ɗaki da gudu, Fatima ta faɗa jikinsa tana kuka. "Kada ka bari a raba mu, ina son ku kai da Anti Maryam. Idan na tafi waye zai kula?" Cikin tsananin tausayi ya haɗa bakinsu da nata. Bai yi mishi hakan ba har sai da suka zauna ba su sani ba daga tsaye da suke ciki. "Lalata, lalata za ku min a gidana iye? Babban magana. Lalata ai sunan wani labari ne Hajiya. Za ku mun lalata a gida? Wallahi ka ji na rantse da Allah sai ka sake ta yau." Muryar Hajiya suka jiyo inda ta fito ɗauke da biro da takarda a hannunta. A dubirbirce suka sake juna. Fatima na kuka ta ce, "Hajiya, na miki alkawari ba zan rena ki ba." Ko kallo bata ishe ta ba, cike da masifa ta miƙa masa takarda. Rinsa ido yayi ya ce, "Sai dai fa ki haƙuri, ba zan iya sakinta ba Hajiya, babu abin da ta mini. Idan laifi ne ai ke ce mai laifi Hajiya." Kafin ya gama ta tsinke shi da mari, sai marika har guda biyu. "Matuƙar ba so kake in tsine maka ba, to yanzu zaka sake ta." A ruɗe Fatima ke kallon shi, bai ko kalle ta bai mika hannu ya amshi takardan a wajen Hajiya, ya yi rubutu a jiki ya naɗe ya bai wa Fatima. Kukan da take ɓoyewa ne ya fito fili, ta yi waje da gudu, tana ji yana kiranta bata tsaya ba. Murmushi ya ce, "Sai me kike buƙata uwata mai ran ƙarfe?" Jikinta ya yi sanyi, ta shige ɗaki ta bar shi. Tasi Fatima ta tare ta nufi gida, sai da ta isa ta ɗauko mishi kuɗin, ta ɗauko kuɗin mai mashin ta bashi. Ta ji daɗi ganin Maryam ba ta falo, idanta akan hanya da ta sha kuka har ya kumbura don kuka. Ba da ɓata lokaci ba ta haɗa kayan sawarta ta jefa takardar da Anwar ya bata a jaka. Ta ɗauki kayan da za ta yi, tana buƙatan barin gidan. Anwar gidan Bilal ya nufa, suka yi hiransu kusan wuninsa guda a gidan, baya so ya koma ya tarar da masifar da ke tunƙaro shi. A taƙaice dai sai da daddare ya koma, ya san duk rintsi Fatima ba za ta sa shi kai ta Jos a daren nan ba. Maryam kaɗai ya samu a zaune, kaɗai ce duk ya dame ta, tana jiran dawowarsu, tana ganin shi ta miƙe ta rungume shi. "Kun cutar da ni da yawa, tun safe fa ni kaɗai ce a gidan nan." Cike da shagwaɓa ta ƙarisa magananta, cike da mamaki ce, "Ina Fatima? Ba tare kuka fita ba, ko ka manta gidan Hajiya ka barta?" Zari hannun shi daga nata, jiki a sanye ya ce, "Fatima bata da gidan nan ba kike so ki ce mini?"
Tashin hankali wadda ba a sa mata rana. A ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna ya kama kanshi yana jin zafi a ciki. Cikin nutsuwa ta iso wajen shi ita ma. Duk da kujerun ɗin ya kasa yi musu daidai, a haka dai ta yi a ɗarare kan cinyarsa. Ta tallafo kanshi da idanuwanta ta ce, "Me ke faruwa, Husbi? A ina ka bar Fatima?" Hannunta ya kama yana murzawa, a hankali ya shaida mata komai. Cikin tashin hankali ta fara masifa. "Ni ma ba zama zan yi a gidan nan ba, yarinyar nan babu ta biyunta a haƙuri. Zaka sa haka zaka sake ta? Hajiya ai idan aka mata dabara ba za ta gane ba. Me yasa zaka rufe mata baki?" Ya ce, "Kwantar da hankalinki Maryam, kin san Hajiya uwata ce. So kike ta tsine mini?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya yi murmushi ya ce, "Yanzu abu ɗaya ya rage mini, shine na kira na ji ko Fatima tana garin su." Nan ta gyaɗa masa kai. Nan ya kira ya fi a ƙirga, wayan switch off, har wani zufa yake yi. Duk ƙoƙarin shi na kada Maryam ta ga tashin hankali a tare da shi, abin ya faskara. Bin shi da kallo take, tunowa ya da yana da namban Sakina, ya fara kira. Inda ya ji namban ta shiga, sai da ya yi ajiyar zuciya tare da sallama ta ɗaga. "Yanzu nake shirin kiran ka kuwa, sai kawai na ga ƙanwata a gida, kuma sai kuka take, ta ƙi magana. Wani abin ne ya faru?" Jiya hankalin shi ya tashi, amma sai ya daure har da murmushinsa ya ce, "Idan kuna tare da ita ki bata wayar." Ta amsa da to. Ko kallon Fatima bata yi ba ta bata waya. Duk nacin Sakina a haka dole ta haƙura ta shiga baiwa Anwar haƙuri. "Kin gani ko kin gane Sakina, matsala ne guda ɗaya. Ki taya ni bata haƙuri, ki rarrashe ta. Bana so na ƙara jin kukanta. Idan har ta huce zan kira ta." Duk ya katse kiran. Miƙewa Maryam ta yi, bata ce komai ba. Tausayin Fatima duk ya cika ta. Abinci ta ɗauko masa ta shirya masa a wajen. Baya jin cin abinci ko kaɗan. Tabbas yarinyar nan ta tafi da wani ɓangare nasa, amma duk ƙoƙarin da zai yi ganin Maryam bata gane ba zai yi. Baya so ta fara wani tunani mara tushe da zai haifar mata da damuwa a zuciya. Ba abin da yake so ba kenan, bare ya taɓa cikinta. Amma sai yake jin matuƙar kewar Fatima a tare da shi. Bai ankara ba sai da ya ji ta kai abincin bakin shi. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce ya karɓa. Kamar magani haka yake ɗorawa har ta gama bashi ya cinye tas. Kunun ayan nan ta tsiyaya mishi ya shanye tas. Mamaki take yi irin cin abincin da ya yi ba kaɗan ba. Bai yi ƙorafi ba. Bata san shi ba, bata san shi, bai ma san a ƙoshe yake ba. Bata san kai ko ya ƙoshi ko bai ƙoshi ba. Kai murmushi ta yi ta ce, "Kana lafiya ko baby?" Ya zuba mata ido ce, "Me kika gani? Na ga ka ci abinci da yawa yau ne." Ya lakuce mata hanci ya ce, "Ke kika ɗaura mini ai." Ta ce, "Yau kuma har da sharri? Idan ka ƙoshi ai baka ɗore dole." Ya yi dariya ce, "Mu je mu yi wanka, bacci nake ji." Ya yi magana har da ‘yar hammarsa. Suna fita daga wanka ta zura doguwar riga ta fara sallah. Ganin hakan ya sa ya nufi ɗakin shi. Kasa taɓuka komai yayi, yarinyar nan akwai ta da shiga rai. Ya yi magana gami da tsaki, ya miƙe ya nufi ɗakinta. A nan ya fahimci ta kwashe kayanta. Ya yi mamaki har ta shigo ta kwashe kaya Maryam bata sani ba. Ƙamshin ɗakin ne ya sauko masa da kasala tare da tsintar kewarta. Nan ya kwanta a gadon yana tuno rayuwarsu, ji yake kamar sun kai shekara da rabuwa. A haka bacci ya gaba da shi. Tana idar da sallah ta yi ɗakinsa, dubawa ta yi har toilet baya ciki. Gidan ta fara dubawa wayan, ba alamar Anwar. Shiru ta yi tana nazari. Can ta je ɗakin Fatima, a miƙe ta gan shi yana baccinsa. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Lallai akwai aiki a gabana. Ina cikin gidan amma ya kasa nutsuwa sai da ya shigo ɗakin nan." Ɓata rai kawai ta yi, bata bari ta nuna mishi ɓacin rai ba. Ta fara tunanin menene mafita. Dole ta mantar da shi tunda babu amfani. Gaban gadon ta je ta tsaya ta ƙare masa kallo. Haɗaɗɗen matashi da shi kyakkyawa, iya kyau Anwar ya wuce misali. Ni na yi sakaci ma da wata ta samu damar shiga zuciyar haɗaɗɗen mijina wallahi. Murmushi ta yi ta koma ɗakinta ta zauna ta yi kwalliya sosai. Gabaki ɗaya gidan ya ɗumame da ƙamshin turare. Duk turaren da ta saka ba ta amfani da su sai dai ta yi na lokaci ƙalilan na shigar bacci. Faɗar irin shi rigar baccin da ta saka da kyansa ko ɓata lokaci ne, sai dai in ce ku ƙiyasta da kanku. Cikinta da ya ɗan ƙara fitowa kaɗan ya ƙara shigar da ita wani irin kyau. Shi kan shi gashin kanta kuwa sai da ya ƙara kyau saboda baƙi ne. Ta ba shi haƙƙin shi domin wani irin ƙamshi yake tashi daga jikin shi. Kwanciyar da ta yi, duk da dai idonta ya ƙeƙashe babu alamar bacci, ganin za ta fara mummunan tunani ne yasa ta ɗauko littafin addu'o'i ta fara karatu.
Baccin shi ya sha sosai, duk mafarkin Fatima ne ya cika mishi baccin shi. Sai ƙarfe 12 ya farka, ya miƙe ganin inda yake bacci. Fargaba da tsoron kar Maryam ta fito neman shi ne yasa ya zaro ido, ya san dole ba za ta ji daɗi ba. Da sanyi ya koma ɗakinta. A bakin ƙofa ya tsaya ya ƙare mata kallo, ta yi masifar rikita shi. Ta zamo kamar wata 'yar tsana, ba ta nuna ta san ya shigo ba, tana jin shi. Baccin ƙarya kawai ta yi. A kanta ya yi mata rumfa yana shinshinarta. Cike da shagwaɓa ta buɗe ido, hararen shi ta yi. Maraicewa ya ce, bacci kika yi kika manta da ɗan saurayinki ko? Kuka take shirin farawa, ce ki haƙuri, idan kika yi nema zan yi. Ya sa hannu a ƙasan cibinta yana shafawa a hankali, ce bebin mu ya iya girma. Anya kina bashi abinci kuwa da kulawa? Zumburo baki ta ce wani kulawa ake bashi? Wani irin kulawa kake bashi da ya dace da ya wuce a ce ka ci abin da ka ji kana son ci? Murmushi ya ce baki tanka ba, akwai wata kulawa mana. Zare tawul ɗin jikinsa ya mirgino da ita kanshi ya koma ƙasa. Bin shi ta yi da kallo, idanuwanta sun ƙanƙance saboda sha'awar mijinta da ta zina fisganta. A hankali ya fara mata raɗa a kunnenta. Kasa ce mishi komai ta yi, jin abin da yake shiga jikinta. Ya limshe ido ce, kin canza da yawa Maryam, jikinki har tsantsi yake yi, ko dai akwai wani sirri ne? Ƙara ƙasa ta yi da kanta, ta yi wani irin yanayi, tana jin hakan yana lasan ƙirjinta. Ita ma shafo ƙirjinsa take, wani irin yanayi yake ji kamar zai suma, har wani tsotsan kansa take mishi tana shafawa har zuwa ƙasan maran shi da hannunta. Wani irin nishi yake saukewa wadda bai taɓa yi ba sai da ta gama ruɗa shi ta haɗa bakin su waje guda. Shafa ta yake yana matse ta kamar yana so ta koma cikin shi, domin yana tunanin cikin da ke jikinta ne ma da matsewar zai fi haka. Zazzafan kiss ya fara aika mata, baki ɗaya ya gama rikice mata. Mayin turarenta ya fi komai fisgan shi. Wayyo Allah, ni dai kam ganin halin da suke ciki ne ba zan iya zuba ido ba, yasa na ja gefe. Ce to yana da kyau mu je garin Jos mu ga mai ke faruwa kafin mu rufe wannan babi. Mahaifiyar Fatima tagumi ta rabka, kukan Fatima ya fi komai ƙona mata rai. Ta yi tambayar duniya amma amsar babu komai. Sakina ce ta tafi gida da tunanin menene matsalar ƙawar ta ta fi alakanta hakan da sun samu saɓani da kishiyar ta ce. Washe gari da safe mamanta ta aika aka kira mata Anti Hadiza kan ta zo ta mayar da ita ko yaji ta yi. Nan hankalin Fatima ya tashi, ta buɗe baki ta yi magana ta ce musu ya sake ta. Da mamaki uwar ta ce, wani irin saki kuma Fatima, yanzu kashe auren kika yi, muna murna kin samu kishiya ta gari. Ban yadda ba, san menene shaidar ki na cewa an sake ki? Ta ce mama da gaske nake miki. Ta ɗauko takarda ta miƙa wa mamanta ta ce to ni yau karatu ne da zaki miƙo min wannan takarda, ki baiwa Hadiza ta gani. Anti Hadiza ta taɓe baki ta ce kayan baƙin cikin zan gani, ki je ki ɓoye abin ki zai fi miki. Ta ce anti ni ko karantawa ma na kasa yi, ina jin zafin rabuwa da mijina, ina son Anwar sosai, ina son antina. Ta sake fashewa da kuka, kama baki suka yi suna kallon ta. Mamanta ta ce kina son shi kuma kika kasa haƙuri har ya sako ki, zaman talauci ne bai ishe ki ba kenan Fatima? Mama kenan ki yi haƙuri, ni ji nake kamar na mata duka, kuma na san yanzu haka kishiyar nata ma wannan mai kama da aljanun ne ta haɗa su. Idan kin ga makirci irin yadda take jan Fatima a jiki zaki sha mamaki. Ke ma ba irin makircin da ba mu koya miki ba amma kika tsallake. Ai ba ka iya taɓa zama da kishiya wai ka ce wai ba za ka koyi makirci ba. Dole wani abin haƙuri da kai zuciya nesa ne. Anti sai zuba take, kina ɗaukar alhakin baiwar Allah nan ne, ba haka ba ne. Maryam bata taɓa nuna mini wani abu na damuwa ko kuma na rashin so ba. Mahaifiyar shi ce ta sa ya sake ni wai. Sai ta yi shiru. Mama ta tafa hannu ta ce wai me, na shiga uku, uwarsa ta sa, uwar tasa kika je kika taɓo Fatima. Fatima da labarin komai ta ba su, ko da mahaifinta ya dawo cewa ya Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi kawai. Anwar duk wata sai ya turo da kayan abinci niki-niki gidan su Fatima, hatta tufafi bai daina aiko mata da shi ba, yana haɗawa da kuɗi mai tarin yawa. Tun ba ta jure rashin ɗin har ta fara, tana gama idda kuwa da wata ɗaya Maryam ta fara naƙuda, inda Hajiya Jamila tsabar tsaurin ido ta fi kowa ɗauki akan cikin nan. Har gida ta je ta nemi yafiyan Maryam akan haɗa mata sharri da ta soyi. Anwar kuwa ya ma manta da kaɗaicin Fatima, ya san dai tana manne a ƙasan zuciyar shi, amma ba wai Kaɗaici kawai ba ne, ba kuma ya manta ba ne. Lokacin da ta fara naƙuda da daddare, Anwar ya ruɗe, tana kuka yana kuka. Ganin abin yana gaba ne kawai ya sa ya kinkime ta, duk da ƙaton cikin nan nata. Nauyin da yake ji hakan ya sa ya nufi asibiti da ita. Duk ta jikkata, shi ma ya jikkata. Da sauri aka shigar da ita. Ta kai matakin ƙarshe, minti 10 tsakani aka fito aka shaida masa ta haihu, wadda duka duka ya sa nema nake cewa alhamdulillah, a nan zan huta. Mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na biyar, wadda shi ma a tare suke har ma da na ƙarshen. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu.